Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Alhamdulillah, yau ina son yi bayani akan risk reward ratio, wanda na ga ya dace yi bayani akan shi, in kawo muku nan YouTubers domin ku ga tsare-tsaren da muka canja, waɗanda da yardar Allah duk wanda ya following ɗinsu kuma ya bi mu zai samu nasara akan trading system ɗin shi. Gaba ɗaya trading ɗin shi zai canja insha Allah. So dalilin da yasa na kawo wannan risk reward ratio din shi ne, yawancin jama'a da dama idan muka ba da stop loss ko kuma muka ba da take profit, za ku ga cewa wani zai ce zai ɗauki profit ne a first take profit, wani zai ɗauka a second take profit, wani zai ɗauka a third take profit. So sometimes market, it will go against someone. Let's say mun ba da signal, muka ce ma gold buy, so mutum zai iya ɗaukan take profit din shi around this level. Sannan kuma menene muka ce anan? Another, mu ce mun ba da signal anan, let's buy it. This is take profit 1. Let's say anan muka sa take profit 1, mutum ya bayan take profit 2 mun kawo shi nan, sannan take profit 3 mun kawo shi nan wajajen. So meaning sometimes market za ta going to this level of take profit, it will bounce back kuma ta zo ta yi down. Let's say mun ba da stop loss around this place, so sai ta dawo ta yi bounce back ɗin nan, sai mutum ya fara thinking, so why not bai riga ya ɗauki profit din shi anan ba, sai closing with loss. Kun ga sometimes it will bounce back ta koma wato entry din mu na first take profit din mu. So idan ta koma, there is tendency za mu samu breakout ko kuma mu samu wannan rejection anan, sai ta ƙara yin breakout ta take profit 2, while already mutum ya riga yi sa stop loss din shi anan, ya riga ya close nashi manually instead of ya bar shi ma ya je stop loss din. So most of the trader, a lokacin da suke trading waɗannan wajaje, anan suke samun failure na yadda suke bin wato signal. So abin da yasa na implement wannan one to one risk reward ratio shine ina so in kawo shi ne musamman ma mu 'yan arewa, ya zama da cewa ba mu da time din trading. Kuma abu na biyu da muke ƙara samun matsala kan shi a 'yan arewa shine yawancinmu muna da problem na ainihin wato muna closing din data din mu always, ba ma barin ta kunne. If you are a trader, a koda yaushe your data has to be always open, ya zama da cewa you are always online, kana samun dukkanin updates dangane da situation na wato trading ɗinka da yadda yake tafiya. Ina sha faɗa muku kuma zan nanata, the way you are trading demo account, just leave it as example like you are trading real account. Ka mai da shi kamar kana trading ne as a real account naka. Idan za ka yi trading da at least capital ɗinka da kake so ka shiga forex trading ɗinka is $200 US, open demo account with at least $200 US, sannan sai ka fara practicing na yadda za ka kai growing in that $200 to another level. Let's say kai growing into to another $200, that's $400 US in space of one month, kuma is something that it can happen da yardar Allah. So bari na muku bayani akan yadda na kawo wato strategy da zamu rinka using din shi, which is very important. So abin da nake so muku bayani, this is MT5. Ga wanda bai san MT5 ba, ka yanayin ta yake, za ku ga time frame ɗinta is different from MT4, wanda za ga time frame ɗinsa around this level ne, wato MT4 time wannan. So this is MT5. Wannan wani challenge account ne da na riga na muka siya, which is $50 US da muke ƙoƙari mai trading din shi, mai pass na wato account na namu. So this is gold, this is gold, and this is gold, and based on 15 minute time frame, let's make it to at least 5 minute time frame. So now bari na zoom in din wannan chart din. Let's say na baku signal a nan wajajen, bari na ɗauko tools na, wato wannan tools din shi yake bamu da shi yake sa mu gane ina ne take profit ɗinmu kuma ina ne stop loss ɗinmu. So now what we need to do is that kun ga wannan tools din shine wato crosshair, shine wannan. So in kana so ka yi amfani da Windows ɗinka ne, ka yi amfani da shi da keyboard ɗinka, za ka san Control plus F shine zai baka ya ɗauko ma wannan crosshair ɗin nan. So crosshair da shi muke amfani wajen calculate na pips, sannan kuma mu san me risk ɗin ma a cikin market, instead of ba ya ka rinka ɗauko irin waɗannan su wato Fibonacci retracement ba, ko kuma ka je ka ɗauko wasu abubuwa da suke wannan. So a kowanne za ka yi kai amfani da shi, either you buy or you sell. So wannan is an arrow da za ka yi kai amfani da shi wato wajen nan wajajen da yake amfani da shi wajen wato entry ɗinka. So wannan su ake kira da arrows. Idan ka using ɗin shi, za mu iya cewa let's make it as example, za mu sa take profit, sannan za mu sa stop loss mu a wajajen da za mu rinka amfani da shi wajen ba da signal.
Duk da cewa zan mai da kowa ya zama professional akan bangaren yadda za ku rinka amfani da, let's say, signal ɗinmu, wanda na faɗa muku cewa akwai mentorship, akwai kuma bangaren signal. Only bangaren signal muna ansan 20,000 naira ne with monthly subscription. Kuma na faɗa muku cewa you have guaranteed of idan har baka samu profit ba, I will return your money back to you da yadda Allah na wato subscription ɗinka na signal. Ko da ko zaka fara da at least 50 US dollars ne, muddin ka shiga kai subscription, I give you 3 week, 2 weeks guaranteed that if you didn't make any profit, I will return your money, 20,000 naira, into your account 100%. So ku rike wannan bidiyo namu, is very important. So abinda nake so nuna muku anan shine, let's say na bada signal anan wajen, na ce let's buy gold. Let me take bar na ɗauko wato wannan abu na wato wanda za mu yi amfani da shi. Let's say ga wajen stop loss ɗinmu nan, sannan kuma ga take profit ɗinmu. So bari na ɗauko crosshair ɗin nan saboda mu calculation tare da ku. Let's say anan ne entry ɗin nan namu yake. Idan ya dropping zuwa nan, kun ga about how many pips ne kenan? About how many pips daga 1967? So gold ma is simple that you can calculate the pips. So bari na faɗa muku yadda gold yake calculating in pips ɗin shi, which is very important. Kun ga the last decimal ɗin shi, wato 8 ɗin nan, kusan 8 pips ne. To idan ta kasa da 8 ɗin nan ta dawo 70 daidai kenan. Kun ga ai 78 ne. In muka duba last wato abin da yake kan shi ne na wannan shine, za ku ga akwai 8, akwai 7, akwai 8.70. So the last 8 ɗin nan shine yake nufi each one idan ya karu is 10 pips, idan ya karu da 2 is 20 pips, idan ya karu da 3 is 30 pips, 4 40 pips. So now 1967 is about 100 plus pips kenan ko. So za a yi amfani da shi. So now abinda za mu yi amfani da shi shine za mu yi amfani da only menene? 50 pips, saboda signal da zan bar is under we make 50 pips or we lose 50 pips. So let's make it example 1973. 73 is the good example of wato 50 pips da nake so muku bayani akai. So 1967.70 shine yake bamu daidai na wato calculation ɗinmu na wato wannan 50 pips na. So 1978 minus 1973, that's 50 pips ko da muke amfani da shi. So a bashi ma na je na sa shi a point 70 ɗin nan. So kun ga idan muna so mu bai da shi point 70, sai mun danyo ƙasa da shi yawa. So kun ga ya kai nan. So now take profit din should be 1978, 79, 1979, 80, 81, 82, 83. 1983 shine zai zama wato take profit dinmu na wato wannan kasuwa. 1985 yanzu yake 83.70, shi ma kun ga na sashi ana. So that is one to one risk reward ratio, because of in ka duba nambobin, they are all equal da sauransu. Kun gani gabaki ɗayansu akan 70 70 suke. So sometimes zan ba da signal in ce buy at kaza. Sometimes you will za ku iya ku samu lucky a lokacin da nace at that very reason da nace 1978.70, sai zama na cewa yayi dropping, kuma kun samu another opportunity da za ku shiga market, which idan ya move off, you will make profit out of the market. So zai ba ku wannan tendency. So sometimes kuma it will go above na wato entry dinmu, but still za ka yi taking that trade ko da saboda na abin da ya tsanake wannan magana, saboda most of you guys sometimes kuna switching din data ɗinku, wato na wayoyinku, wanda a ƙarshe zai sa ba za ku ga entry inda muka shiga ba. Da ƙarshe za mu zo mu shiga mu samu riba, mu fita da fitan mu. So now idan kana trading da wannan abu, let's say ka using 0.01, 0.01 zuwa nan zuwa 5 pips, 50 pips zai baka $5, zai baka kuma minus $5. So haka za mu yi trading ɗinmu da yadda Allah. If we take 20 trade, da yadda Allah za ku iya samun 15 trade all have taken the profit, have took the take profit level. So dukan za mu samu su yi mana take profit level da yadda Allah, wanda kuma na san cewa trading ɗin zai fi guda 20 ma. So idan $5 kake samun kai times 15, kuɗi ne waɗanda suke masu yawa, ba ƙanana ba. Only $5 in kai lissafin su times 15, kana da 75 US dollar. 75 US dollar times 7, a bashi ma 740, 55,000 naira ka same ta within a month, ko da kana trading da at least $50 kenan, kuma ka yi doubling na account ɗinka da wannan kuɗi. So insha Allah kuma ɗaya daga cikin abubuwan da na yi muku guarantee shine I will return your money insha Allah idan baka samu wannan profit a lokacin da kake wato bi na da wannan abun. Duk abun da na baka ya zama aikin maza within 2 weeks. In dai har baka samu profit baka yi following din abubuwan da nake faɗa immediately, insha Allah I will return your money, kuma ka nuna min history.
Trading da baka dauka kai ma in baka yi bani, I know insha Allah I will return your money. This is guarantee that no one, no any trader will give you this guarantee da yanda zaka yi wato wannan trading din. So insha Allah bidiyon na ma ne zaka dama ina son faɗa muku update ne akan abin da muka kawo. Muna da Telegram namu na VIP, sannan muna da ɓangaren mentorship. Mentorship muna mutum na biyan ₦50,000 ne, za a mai class na one month, complete one month zan ma class, sannan zan ka kiran ka session, muna yin Zoom meeting da kai, ina ƙara nuna ma duk yanayin yadda kasuwa take da yadda zaka ringa binta da kuma matakan da ake bi da ake risk management mai kyau a kasuwa da duk sauransu. To duk annan abubuwa dai da kuma bidiyoyin da muka gabatar da su a cikin wato memory card, waɗanda duk inda kace insha Allah za mu tura ma waɗannan bidiyoyi su isa gare ka. Daga sun isa gare ka, za ka kalle su, za ka ƙara fahimtar menene forex da abin da forex take ciki da yadda Allah. So insha Allah wannan bidiyo mana zai dakata da wannan nake cewa sai anjima trading happy trading, bye bye. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan information right away da zarar mu ɗora. Trading happy trading. Kada ku manta, a koda yaushe ina yi mana fatan alkhairi na wato shigowa wannan wata mai albarka, watan Ramadan. So wata ne wanda da Allah kar ku manta ku samu a cikin addu'a, sannan kuma ya zama da cewa kai ma ka yi wa kanka addu'a, ka san cewa wannan kasuwa da ka shigo cikin ta is the world largest financial market in the whole world da babu kamanta, wacce take da liquidity over 8 trillion ake juya shi daily a cikin wannan kasuwa. So kasuwa ce wacce kawai ka zo ka ɗibi kuɗinka ka ƙara gaba, kullum ka zo ka ɗiba ka withdraw, kullum ka zo ka ɗiba ka. So Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara akan wannan trade namu. Da wannan nake cewa sai anjima on trading, happy trading, bye bye, goodbye.